Umma, ni ina tausaya ma rayuwa ta, domin ya shiga wani yanayi na rudu na cunkoso ga rayuwa ta wanda bai ma san abin da ya kai ba. Kai daga jin irin yadda ya kama ganganu, kai ka san cewa bai san abin da ya kai ba. Ya yi abun ne kuma ya sha mai kai, ya yi suratai, ya yi suratai, ya ƙibi, kuma ya san ko bai bi ba, ya san bi mai za a yi. To don haka ya kai waɗannan maganganu na shirme, na rashin kan gado. Don haka al'ummar jihar Zamfara har gobe mai daraja gwamna suka yi. In Umma ya yi gwamna, oho ne, dubun shi za su yi gwamna. Shi yana ji yana gani ya koma gefe. Don haka mai daraja gwamna, duk inda mai daraja gwamna ya samu gaba, wallahi nan muke. Don haka muna ma gwamnatin mai girma Bola Ahmad Tinubu Asiwaju fata alheri, tun daga gare shi har ƙaramin zaɓe na kansila wanda duk an ka tsaida, wallahi muna musu fata alheri, kuma muna tare da su, za mu yi su 100%. Muna da yaƙini akan cewa shi kai ne Umma in bai hattara ba, yana ji yana gani, cikin gida ne za a zaɓi mai daraja gwamna ga duk inda mai daraja gwamna ya isa. Domin al'ummar jihar Zamfara mai daraja gwamna suka yi kacokan, ba wai jam'iyya ba. Dukkanin jam'iyyar da mai daraja gwamna ya koma, ga duk mutumin da yake da aƙida da son gaskiya da ganin abin da a zahiri, ko wanda jirgin sama da aka kawo mana hilin jirgi, ga yanan jirage sama da jirgi 10 sai su sauka lokaci guda. To ai ba ƙaramin nasara ba ne. Abubuwan suna da yawa. Don haka mai daraja gwamna muna da yaƙini akan cewa har gobe har jibi al'ummar jihar Zamfara suna tare da mai daraja gwamna, kuma suna goyon baya ne, kuma ba gudu ba ja da baya. Duk inda mai daraja gwamna ya shiga, al'ummar jihar Zamfara wallahi shirye suke. Don haka saboda ya san ruwan da ya kira, ya san ba bari ne za su yi ba. Don ma dai Allah ya sa shi mai daraja gwamna mutum ne wanda adda kawaici, mutum ne wanda ya ka duk abin da ka iya ka yi zai baka dama ka yi, amma daga ƙarshen ƙarshen kai ka san abin da an result ɗinka. To irin wannan babatun ne ya zo ya tara waɗannan al'umma yana musu waɗannan ƙarayyaki. Bai rasa nasaba irin waɗannan abubuwan da ya na tunzura al'umma, watakila shi yasa wasu su al'umma sun ka ɗauki irin wanga mataki na zanga-zanga na ƙone-ƙone, wanda ai ba a taɓa yin irin wannan abu yankin nan ba. An sha samun irin waɗannan abubuwa na cases na matsaloli na tsaro, amma yaushe ka taɓa ganin al'umma sun tara hanya Anka an ce ba a wucewa Gumi, ba a wucewa Bukkuyum? Sai shi sanadi ne saboda da ga magana da yayi ta tunzura al'umma. To ka ga wanga al'amari da yayi, amma da abun da ni in ni a shine da ni san cewa ba zan bi mai daraja gwamna ba, to hanya mafi sauƙi da zan bi ita ce sai in stepping down kujera da nake ta chairman. To don haka saboda ba a samu matsalar tsaro ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, a yi kaza ba, sai ya sauka. Dan majalisa tarayya na Gumi Bukkuyum, Dan Malam, ya yi providing ɗin jami'an tsaro na soji waɗanda an ka aje daga Anka zuwa Gurusu. Amma saboda ɓoyayyen manufa ta shi Umma, sai da ya bi hanyar da ya bi na an ka kwashe jami'an tsaron nan, wanda sanadin kwashe jami'an tsaron nan da ya sa an yi akan haka ya zamanto ga hanyar nan babu inda ɓata gari ba su suka mutane ɓanna fiye da tsakanin Ankan nan zuwa wannan wurin Gurusu. To kaga inda ba yana da ɓoyayyen manufa ba, bai kamata a ce ya yi amfani da tashi dama ba, wanda kamata ya yi ya ƙara ƙarfafawa. Kuma dalilin da ya sa haka ne, yana ganin kamar ai ba shi ya kawo jami'an tsaron ba, in wancan ya kawo jami'an tsaro an ka samu sauƙin wurin, yana tunanin kamar credit ɗin zai koma ga shi wannan ɗan majalisa na Gumi Bukkuyum. Duk watan Allah akwai naira miliyan 10 waɗanda aka warewa, ana ware su ne akan kacokan akan matsalar tsaro, wanda yanzu in zaka tambaye shi wace hanya ya kabi ya kashe kuɗin, wallahi dubaru zai ma. Domin ba wai wa'annan kuɗin na tsaro ba, har kuɗin da mai daraja gwamna ka badawa naira miliyan 50 duk wata, sai Umma ya shigar da su cikin account ɗina, ya yi kasuwanci, ya juya su, ya juya su, ya juya su, sannan daga baya hiddo su, sannan ya rarrabawa ga mutane. Sannan mutumin da yake cewa yana yi don al'ummar Bukkuyum, tun da an ka zaɓe shi chairman Bukkuyum, bai taɓa kwana Bukkuyum ba da ɗaya rana. Rana guda ga bai taɓa cewa bari yau in kwana Bukkuyum in ga halin da ake ciki ba. A'a, duk yanda ya shiga Bukkuyum kowane lokaci zai sassaɗa sassaɗa ya koma Sokoto. Sokoto yake harkoki ne, Sokoto iyali ne suke, Sokoto kowa nashi yake, har uwaye ne suna Sokoto. Bukkuyum kawai ya ɗauke ta matsayin wuri inda za a ɗibi ganima yaƙi, ya kwashi abin da ya kwasa ya kai Sokoto ya ci gaba da
Ganin cewa kusa wannan al'ada ce ta 'yan siyasar a ƙananan hukumomi, za a ga mafi yawansu su ma ba can suka rayuwa ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV.
Faɗakarwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wanda ya nuhe mu da halartar wannan wuri domin in haɗu da 'yan uwana 'yan jarida domin in isar da wani muhimmin saƙo. Da farko dai sunana Jamilu Muhammad Gusau, amma an fi sani na da Jamil Lebo Gusau, kuma ni ne ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiyar marubutan gida mai daraja gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal.
A Jamilu Lebo.
Na'am.
A wannan shine karon farko da ka tara mu irin haka, kamar yadda faɗa tun da farko.
Na'am.
Za mu so musamman makasudin da ya sa ka tara mu a wannan wuri.
To, makasudin haɗa ku domin isar da wannan muhimmin saƙo shine abubuwan suna ɗan da yawa, amma dai zan ɗan tsakulo su daga ciki in yi bayani, misali dalilin yin hakan. Na farko dai, na buƙaci in haɗa 'yan jarida domin isar da wannan muhimmin saƙo ba don kun ba, saboda muhimmancin saƙon. Kuma saƙon kacokan zai tahi ne akan zaɓaɓɓen ciyaman na Bukkuyum Local Government, Umar A. Faru, wanda aka ce ma Umar Custom. A kai ne kasancewar abubuwan da ya taho da su, da waɗanda mun ka ga suna faruwa, da waɗanda a ɓoye manufofin shi, mun ka zo mu bayyana ma da al'umma su san wane ne shi, sannan me an makasudin yin abun da yake yi a yanzu, sannan kuma wa'anne irin abubuwa ne yake da su ɓoye wa'anda ya ɓoye su ko kuma ya bayyanar da su kawo wannan lokaci.
A menene yayi wanda kake so kila ka sanar da al'umma?
To, alhamdulillah, na farko dai akwai hirar da ya yi na barantar da kai ne da cewa ba zai bi mai daraja gwamna a jam'iyyar APC ba har sai an tabbatar da za a baiwa al'ummarsa na Bukkuyum tsaro, sannan zai bi. To, misali, ga kowane irin al'amari mutum yana da nashi zaɓi na ya yi abin da ya ga yahi mai daidai, amma kuma ya aza shi bisa bagire.
A baka ganin cewa a matsayi ne na ɗan siyasa kuma jagora, abun ne wanda ya dace, musamman la'akari da cewa a kusan da dama daga cikin 'yan jihar Zamfara na ta'allakar matsalar tsaro ga jam'iyyar APC, wanda kusa yana cikin dalilin da ya sa sun ka kada ita zaɓe a shekara ta 2023 da sun ka wuce, wanda sun zaɓi jam'iyyar PDP, kuma yanzu a ce kai tsaye suna ganin kamar za a samu wani sauyi, kuma yanzu a ce an kuma APC? Ba a ganin cewa nan muhimmin mataki ne da ɗauka?
Wato matakin da ya ɗauka mataki ne wanda ya ɗauke shi bisa ga son rai. Ina da dalilai kamar haka. Dalili na farko, tun inda an ka fito ya kamata a ce da ya san cewa ita gwamnatin yake tunanin cewa ba wai harkar tsaro ɗin ne gabanta ba, tun wannan lokaci ya kamata ya barantar da kai ne gare ta. Matakin farko, Uma ba da shi mun ka yi zaɓen mai daraja gwamna a 2023 ba. Hasali ma ranar da an kai zaɓen shugaban ƙasa, ranar ne ya buƙaci dawowa. Gada gada in je can ɓangaren, duk da yake zan zo akan ɓangaren tsaro ɗin da ake magana, shine ba da gaske yake yi ba. Dalili na cewa ba da gaske yake yi ba, ɗan majalisa tarayya na Gumi Bukkuyum, ɗan Malam, ya yi providing ɗin jami'an tsaro na soji waɗanda an ka aje daga Anka zuwa Gurusu. Amma saboda ɓoyayyen manufa ta shi Uma, sai da ya bi hanyar da ya bi na an ka kwashe jami'an tsaron nan, wanda sanadin kwashe jami'an tsaron nan da ya sa an yi akan haka ya zamanto ga hanyar nan babu inda ɓata gari ba su suka mutane ɓanna fiye da tsakanin Ankan nan zuwa wannan wurin Gurusu. To kaga inda ba yana da ɓoyayyen manufa ba, bai kamata a ce ya yi amfani da tashi dama ba, wanda kamata ya yi ya ƙara ƙarfafawa. Kuma dalilin da ya sa haka ne, yana ganin kamar ai ba shi ya kawo jami'an tsaron ba, in wancan ya kawo jami'an tsaro an ka samu sauƙin wurin, yana tunanin kamar credit ɗin zai koma ga shi wannan ɗan majalisa na Gumi Bukkuyum. Shi a dalilin da ya sa ya bi hanyar da ya bi an ka kau da wannan. Ya hankuri, ban gama ba. Akwai tun daga DPO har zuwa wakilai Na jagororin sojoji da na CPG na yankin Bukkuyum, babu wanda Umar Custom ka shiri da shi. Abinda a dalili, shi nashi buƙata, yanda yake buƙata a yi mai abu haka yake so a yi, ba yanda tsarin doka wanda an ka ba jami'an tsaro dama su yi aiki yake yi ba.
To ba ganin kila rashin yin abin da ya dace ne ga su waɗannan jami'an tsaro da yake zargi shi yasa yaka faɗa da su ba?
To ai su jami'an tsaro duk inda suke, jami'an tsaro mutane ne wanda suke ansa umarni daga jagororinsu, domin jagororinsu su suka ba su dabarun aiki, su suka gaya masu ga hanyar da aka bi a samu sa'a a kama mai laifi, ga hanyar da ake bi a ladabtar da shi. To kaga kai bai kamata a ce kai dan ƙashin kanka ba ka zo ka ce ma jami'an tsaro ga yanda kaka buƙata a yi, bayan kuma suna iya ƙoƙarin su. Wanda in ka lura, har jami'an tsaro na ɓangaren Maiduguri wayanda an ka haɗa aiki tare da CPG, har su sai da ya samu matsala da su. Kuma mutane ne waɗanda kullun ya suke yi, ba su ba dare ba rana, tunaninsu ya za a yi al'umma su zauna lahiya. In ka lura, wani abun da shi Umar bai gane ba, mai daraja gwamna, duk jihar Zamfara da Najeriya ta shaida cewa mutum ne wanda yake son a samu sauƙi ga matsalar tsaro. Dalili a nan shine, mai daraja gwamna ya ƙirƙiri ƙungiya ta Community Protection Guard, CPG, waɗanda an ƙirƙire su ne musamman domin kare lahiya da dukiyar al'umma, wanda ba dare ba rana mai daraja gwamna ya ba su kuɗaɗen su kan kari, ana kulawa da su, ana kulawa da abubuwan da duk ya kamata wanda suke neman support wanda za su taimaki al'umma. Mai daraja gwamna na yi. Kada ka mance, shi Umar da yake wannan magana, duk watan Allah akwai naira miliyan 10 waɗanda aka warewa, ana ware su ne akan kacokan akan matsalar tsaro, wanda yanzu in zaka tambaye shi wace hanya ya kabi ya kashe kuɗin, wallahi dubaru zai ma. Domin ba wai wa'annan kuɗin na tsaro ba, har kuɗin da mai daraja gwamna ka badawa, naira miliyan 50 duk wata, sai Umar ya shigar da su cikin akawun ɗina, ya yi kasuwanci, ya juya su, ya juya su, ya juya su, sannan daga baya hiddo su, sannan ya rarrabawa ga mutane. Sannan mutumin da yake cewa yana yi don al'ummar Bukkuyum, tun da an ka zaɓe shi ciyaman Bukkuyum, bai taɓa kwana Bukkuyum ba da ɗaya rana. Rana guda ga bai taɓa cewa bari yau in kwana Bukkuyum in ga halin da ake ciki ba. A'a, duk yanda ya shiga Bukkuyum, ko wani lokaci zai sassaɗa sassaɗa ya koma Sokoto. Sokoto yake harkoki ne, Sokoto iyali ne suke, Sokoto kowa nashi yake, har uwaye ne suna Sokoto. Bukkuyum kawai ya ɗauke ta matsayin wuri inda za a ɗibi ganima yaƙi, ya kwashi abin da ya kwasa ya kai Sokoto ya ci gaba da
Ganin cewa kusa wannan al'ada ce ta 'yan siyasar a ƙananan hukumomi, za a ga mafi yawansu su ma ba can suka rayuwa ba.
To ai in ka lura, shi ga al'amari duk mutumin da kaga ba zai yi ni in ɗauko labarin wani ba. Shi nike magana a kai ne. Dalili kuma shi ne ya hito ya ce shi yana yi ne don al'umma ta yankin Bukkuyum, wanda inda misali da a ce zai cewa to bari yanzu ina so in gano cewa jami'in tsaro na sojoji, jami'an tsaro na 'yan sanda Mopol, jami'an tsaro na CPG, jami'an tsaro na 'yan sa kai na anguwa, yaya za a yi in gano cewa suna yin abin da ya kamata ga al'umma? To hanyar da zai bi ni a shi, sai ya tattaru ya dawo ya ɗauko iyali ne da inna da mata da ƙanni ne da kowa, ya zauna cikin garin Bukkuyum, ya yi kwana ɗaya garin Bukkuyum, ya yi kwana biyu, at least ya samu koda sati guda ne cikin Bukkuyum. Domin ga kowane irin al'amari, duk abin da baka zauna da mutum ba, ba za ka fahimci wani irin mutum ba ne, yaya yake yi, yana ƙoƙari. Domin jami'an tsaro, duk inda zaka ga jami'an tsaro bakin gwaro, suna yin abubuwa ne don kare al'umma da kuma su kare kansu, tunda babu jami'in da tsaron da zai ji daɗi yau a ce an rasa rayuwa ta yi. Dole al'umma ta yanda kai ma al'umma ka da yan uwanka da uwayenka suka son ka, shi ma jami'in tsaron na haka nan yan uwa ne da al'umma ne da iyali ne suka so ne. To amma ya aje duk wannan abu, ya zo ya tattaru, an aje shi, ya ce zai tsayu ba don komi ba, don samun sauƙi ga al'umma. To me ya kamata a yi? Sai ka haɗu, ka haɗa ƙari da ƙari da jami'an tsaro. Jami'in tsaro ba abokin haɗanka ba ne. Jami'in tsaro mutum ne wanda ya ɗau gagga ka talo kaya, sai ya ce to taho in riƙa ma, sai ya tallaba ma ya riƙa ma, ƙarshen ta ya riƙa ma ku kai kayan tare, ko kuma ya riƙa ma ya ɗora ma ga kai, ko kuma in ka gaji ka bashi ya ɗauka misali. To jami'in tsaro kamar haka yake cikin al'umma.
Ni ban ɗauki jami'in tsaro abokin faɗa ba, na ɗauki jami'in tsaro mutum ne wanda yake tsayuwa da ya gani yaya za a yi al'umma sun samu sassabci ga dukkan al'amuran da sun ka samu gaba.
A kamar yadda ka faɗa cewa shi wannan Umar Custom, matakin da ɗauka bai ɗauke shi ba ne a domin al'ummar wannan yanki da dare kyakkyawan manufa ba. Me kake tunanin yasa ya fito ya waɗannan kalamai na cewa bai biya ku a jam'iyyar APC sai aka kawo ƙarshen
To, alhamdulillah, nan nika so a faɗo dama. Kaɗan daga cikin ɓoyayyun manufofi na Umar Custom shine, na farko dai ya kamata a ce in bayyana ma wa Umar Custom. Umar Custom wani mutum ne wanda ya aiki da hukumar custom ta ƙasa, wanda tun aikin da ya yi mu muna da labari, muna da sirri na dalilan da ya sa ya ba aiki da yanda ya karkatar da dukiyar al'umma.
Wannan kuma zargi ne kake yi?
ya gina kanshi. Ba zargi ba ne, wanda EFCC ta kama shi.
Ita amma kuma duk da haka Amma kuma duk da kun san da haka kuma an ka ɗauke shi an ka ba shi jagoranci.
EFCC ta kama gidaje ne. To ai ka san shi Al'amari na siyasa rabo ne, domin abin da nika son ka gane a nan, shi Umma ko da an ka zo ana hidimar zaɓe na mai daraja gwamna, local government 14, babu inda ban sa ƙafata ba, babu ɗan siyasa da ban gani ba, wanda mun ka gani ga ido, da waɗanda mun ka san sun ba da gudunmuwa ta ɓoye, da waɗanda sun ka ba da gudunmuwa ta zahiri, da waɗanda sun ka sa jikinsu ana yi da su. Umma bai ciki. Hasali ma sai bayan an gama zaɓen shugaban ƙasa, a wannan lokaci Umma ta hannun Mamu da ɗan tawasa, kwamishinan watsa labarai, a nan ya biyo an ka zo an ka kai shi wajen His Excellency Deputy Gwamna, an ka ba shi hankuri irin akan abubuwan da ya, an ka ce babu komai, siyasa ce. An ka to an kai mai goma ta arziki, wanda Mamu da ɗan tawasa, wanda duk ya san Umma ga harkar siyasa ta jihar Zamfara, tun daga mai daraja gwamna, aminan mai daraja gwamna, kannan mai daraja gwamna, 'yan siyasa ma ire-iren mu, don mun san Umma ƙarƙashin jagorancin Mamuda ɗan tawasa. Amma Mamuda ɗan tawasa shi an mutum na farko wanda Umma ya fara yaƙa, matakin farko kenan, domin a lokacin da an kai zaɓe, Umma ƙane ne a faru wanda ya hito, wanda a zaɓaɓɓen ɗan majalisa yanzu wanda ka wakiltar Bukkuyum ta Gabas, wanda shi lokacin Umma a kai ne ya shigo yana siyasa, yana cewa ai shi yanzu abin da ɗaya ka buƙata zai sa kuɗi ne, amma don ɗai ƙanan nashi ya samu takara. In ya samu takara shi babu ruwa ne, dama shi APC ta yake ɓangaren Matawalle. An ka taho haƙanan na cewa to kai yaya kana cewa in ni ci zaɓe ga ɓangaren adawa, yaya zan yi in samu jin daɗin mulki? Shi ka gaya mai haka wa. To daga ƙarshe Umma ya taho ya ci mutuncin mataimakin gwamna, Umma ya taho ya ci mutuncin Mamuda ɗan Tawasa, ya ci mutuncin PPS na mataimakin gwamna, duk su sun ka tallabo shi, sun ka kawo shi ga al'umma, har al'umma sun ka san shi. Wanda kuma halacci na rayuwa wanda mai daraja gwamna ya ma Umma, to bai kamata a ce Umma ya waiwaya ya ce wai mai daraja gwamna ya ce nan za a yi, shi ya ce a nan zibi. Dalili kuma, ita tsintacciyar mage ba ta mage dama. Duk wanda an ka ce ma ba mutum ba ne mai aƙida, to dole sai an same shi ga irin wannan al'amari. Dalili kuma shine, kowane lokaci buƙata ta manufa ta ce yake buƙata. Yaya za a yi interest ne da interest ne bai samu ba, to yaya za a yi a fasa kowa ya rasa? Ga yanzu in ka lura, yana matsayin ciyaman na local government guda. Ka tuna ciyamominmu na local government 13 suna tare mai daraja gwamna. Shi ɗaya tsinta ragi ne ya zo ya ce shi bai yin waga ta saboda manufofi kaza, saboda bukatun kai ne. Abun da ya sa ya kirkira haka shine lokacin da an ka zo zaman sulhu da mai daraja gwamna da ɓangaren wannan ita jam'iyya da muka shigo mai albarka ta APC, yana tunanin ga yadda yake jin kashi kashin labari cewa to kujerar nan ta refa ko da ta zo ɓangaren mai daraja gwamna, to yana hoda yaƙini bai da biyayya da kwalitin da za a iya bashi wannan kujerar. Don haka yaya za a yi ya kawo tarnaki ga mutane, ya nuna ma mutane cewa bai bin gwamnati saboda matsalar tsaro, ya dai kauda hankalin al'umma, wanda daga ƙarshe ya ga wacce jam'iyya ce ka tunanin za a iya jawo shi a zo a yi mu'amala da shi har a bashi wannan takara ta rep. Wanda kuma ni na san halaccin da mai daraja gwamna ya umma, duk Najeriya bai samun ɗan adam ɗin da zai iya mai shi, domin da zurhin ido aka gane misali mutum shi ga irin yadda ya bayyanar da aƙida ta da alƙibla ta ƙarara, yana nuni da cewa duk wanda ya mu'amalance shi ya bashi dama, To sai ya mai butunci irin wanda ya ma mai daraja gwamna. Sannan ni na yi rubutu ɗazu, na aza kuɗi naira 200,000. 200,000 ɗin da na aza yanzu ta tashi ta kai miliyan 1. Kuma wallahi tallahi, in dai an ka tabbatar man daga Umma, an ga hoto ne, an ga hoto ne Zurmi, an ga hoto ne Shinkahi, an gan shi sauran ƙananan hukumomi ya zo kamfe na mai daraja gwamna, wallahi sai na ba da naira miliyan 1 ga duk wanda ya kawo shi ya tabbatar da haka zai yi. To abin da dalili, Umma bai san kima da daraja mai daraja gwamna ba, saboda bai yi shi ba. Asali ma can jam'iyyar adawa ya yi da shi, amma daga baya shi rabo na siyasa Allah ya hukunce shi ya samu dama ta zamowa ciyaman. Wadda kada ku mance, akwai yaron His Excellency Deputy Gwamna Honorable Mani Malam Mumin, DG Bukkuyum, wanda shi ne akan toma a Bukkuyum. DG Bukkuyum ya ba da gudunmuwa ta zahiri, ya ba da gudunmuwa ta baɗini, wanda ɗan kasuwa ne, kuɗi ne ka kawo wa ya ce ina al'umma su, ya ɗauki mota ya ba mutane kuɗin abinci, ya ba su mi, ya ba su mi, ya yi zarga-zarga da hidima wadda mu mun shaida, mun ga irin ƙoƙari da gudunmuwar da DG Bukkuyum ya ba mai daraja gwamna da kuma kahuwar gwamnati. Amma da al'amari ya taho, sai an ka ba da dama, an ka ce ya yi hankuri, an ka ba shi hankuri, an ka ce ya yi hankuri, an ka yi Umma, domin al'amari ne na rabo. Kuma shi lamari inda ba irin wanga lokacin ba, ba za a fahimci wane ne Umma ba. Amma yanzu duniya, al'umma Najeriya da al'umma Gumi Bukkuyum da al'umma Bukkuyum sun san wane ne Umma.
Kwamar Jamilu Muhammad, wato Lebo.
Na'am.
Kana magana akan wato shi ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum.
Na'am.
Kuma shi ciyaman ya ce ba zai bi ba sai an ba da tsaro.
Haka.
Kuma yau da safen nan mun ga wannan hanyar kusan ana zanga-zanga kan wannan rashin tsaro da ta tashi daga Mayanci, Anka har zuwa Gumi. Mun ga an yi wannan zanga-zanga. Kana ganin maganar da Umar Custom ya yi ba gaskiya ba ce ba, dan ta yanzu a zahiri?
Watan ai shi abubuwan da ya yi abubuwa ne na tada hankalin al'umma. Ai lokacin da ya shiga cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, a nan majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, a nan ya tara tsirarun mutane wanda yake bayyana musu cewa shi yanzu gashi nan ne al'umma, idan ma mutane duk abin da za su gani, idan ma ba su gan shi ba, za su yi tunanin ko a yin gidan yari da shi ko wani abu ya sa kawai da irin wannan dai pretending na maganganu waɗanda ba su da kai, ba su da gindi, saboda ya san ruwan da ya kira, ya san ba bari ne za su yi ba. Don ma dai Allah ya sa shi mai daraja gwamna mutum ne wanda adda kawaici, mutum ne wanda ya ka duk abin da ka iya ka yi zai baka dama ka yi, amma daga ƙarshen ƙarshen kai ka san abin da an result ɗinka. To irin wannan babatun ne ya zo ya tara waɗannan al'umma yana musu waɗannan ƙarayyaki. Bai rasa nasaba irin waɗannan abubuwan da ya na tunzura al'umma, watakila shi yasa wasu su al'umma sun ka ɗauki irin wanga mataki na zanga-zanga na ƙone-ƙone, wanda ai ba a taɓa yin irin wannan abu yankin nan ba. An sha samun irin waɗannan abubuwa na cases na matsaloli na tsaro, amma yaushe ka taɓa ganin al'umma sun tara hanya Anka an ce ba a wucewa Gumi, ba a wucewa Bukkuyum? Sai shi sanadi ne saboda da ga magana da yayi ta tunzura al'umma. To kaga wanga al'amari da yayi, amma da abun da ni in ni a shine da ni san cewa ba zan bi mai daraja gwamna ba, to hanya mafi sauƙi da zan bi ita ce sai in stepping down kujera da nake ta chairman. To don haka, saboda ba a samu matsalar tsaro ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, a yi kaza ba, sai ya sauka. Amma kada ka mance hukuma ɗin ne fa shekarar da ta wuce wanda Honorable Hayari, chairman na Mahora Local Government, ya tabbatar da cewa mai daraja gwamna suna godiya an ba su kuɗi naira miliyan 50 su sai ma al'umma hatsi. Umma ya hito ga media ya ce ƙarya ne, ba a ba su kuɗin ba. Bayan ya anshe kuɗi ne, yana tsoron kada al'umma ta yi su ji beke ne, ya riga ya kai su can Sokoto wajen business, sai ya juya kuɗin sun zama wani abu su zo. The same thing wagga shekarar Umma ne mai daraja gwamna ya ba da naira miliyan 150 50 ga kowane chairman domin a sai mu al'umma kayan abinci da na masarufi su rage raɗaɗin azumi. Amma Umma the same mutum ya hito ya ce a'a, wayannan kuɗi da ya ya ce an ba da ƙarya ne, ba a ba da su ba, wanda mu mun san an ba da su, kuma shi ma ya san an ba da su. Amma menene? Saboda tsoron al'umma ta yi gada so mai bore na haƙƙin su da ya ci, waɗanda haƙƙin da gwamnati ka ba da a ba su, sai ya ɓoye kuɗin, sai ya je ya gama juya su da kasuwanci, in sun zo sannan ya yi abin da ya kaso ga waɗanda ya kaso ya ba.
Daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
Na'am. Na'am.
Musamman na Bukkuyum.
Bukkuyum, musamman ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum.
Na'am. To, abin da a saƙona ga al'umma kacokan shine, mai daraja gwamna mutum ne wanda yake da kima da daraja ga al'ummar jihar Zamfara, ga al'ummar yankin Gumi Bukkuyum da kacokan al'ummar Bukkuyum, domin mutum ne wanda ya samar da abubuwa na more rayuwa waɗanda in za mu kwanmu ne nan ba za mu gama bayanin su ba. Wanda kada kuma ce mai daraja gwamna farkon hawa ne mutum ne wanda ya sa dokar ta ɓace ga harkar ilimi, wanda a lokacin kamin ya zo an tara kuɗaɗe na jarabawoyin ɗalibai, wanda mai daraja gwamna ya haɗa kuɗaɗen nan ya biya, ya gyara makarantu, an ka ɗibi ingantaccen malami, an ƙara albashin malamai. Ya koma ɓangaren lahiya, an ka sa dokar ta ɓaci akan ɓangaren lahiya, wanda shi umma da kawai ga magana gari ne na Nasarawa shaida ne, mai daraja gwamna ya bashi aiki na biliyoyin kuɗi na gari ne na Nasarawa, ya gina katafaren asibiti wanda kuma mai daraja gwamna ya bashi kwangila mafi girma a ƙaramar hukumar mulki Bukkuyum. Shi an ka ba aikin, shi ya yi aikin asibiti na nan ta Nasarawa, an ka sa mata injinona, an ka ɗauka mata ma'aikata, an ka kula da ita, wanda al'ummar Nasarawa idan mutum bai da lahiya ba za a yi Gusau da shi ba, ba za a yi Sokoto da shi ba. A'a, ga yana an tanadi injinona, an tanadi ƙwararrun likitoci waɗanda za su yi. To, ire-iren waɗanga abubuwa da mai daraja gwamna ya yi, muna da yaƙini akan cewa shi kai ne umma in bai hattara ba, yana ji yana gani, cikin gida ne za a zaɓi mai daraja gwamna ga duk inda mai daraja gwamna ya isa, domin al'ummar jihar Zamfara mai daraja gwamna suka yi kacokan, ba wai jam'iyya ba. Dukkanin jam'iyyar da mai daraja gwamna ya koma, ga duk mutumin da yake da aƙida da son gaskiya da ganin abin da a zahiri, ko wanda jirgin sama da aka kawo mana hilin jirgi, ga yanan jirage sama da jirgi 10 sai su sauka lokaci guda, to ai ba ƙaramin nasara bane. Abubuwan suna da yawa. Don haka mai daraja gwamna muna da yaƙini akan cewa har gobe har jibi al'ummar jihar Zamfara suna tare da mai daraja gwamna, kuma suna goyon baya ne, kuma ba gudu ba ja da baya. Duk inda mai daraja gwamna ya shiga, al'ummar jihar Zamfara wallahi shirye suke. Don haka umma ni ina tausaya ma rayuwa ta, domin ya shiga wani yanayi na ruɗu na cunkoso ga rayuwa ta wanda bai ma san abin da ya kai ba. Kai daga jin irin yadda ya kama ganganu, kai ka san cewa bai san abin da ya kai ba. Ya yi abun ne kuma ya sha mai kai, ya yi suratai, ya yi suratai, ya ƙibi, kuma ya san ko bai bi ba ya san bi mai za a yi. To don haka ya kai waɗannan maganganu na shirme na rashin kan gado. Don haka al'ummar jihar Zamfara har gobe mai daraja gwamna suka yi. In umma ya yi gwamna, oho ne dubun shi za su yi gwamna. Shi yana ji yana gani ya koma gefe. Don haka mai daraja gwamna, duk inda mai daraja gwamna ya samu gaba, wallahi nan muke. Don haka muna ma gwamnatin mai girma Bola Ahmed Tinubu Asiwaju fata alheri, tun daga gare shi har ƙaramin zaɓe na kansila wanda duk an ka tsaida, wallahi muna musu fata alheri, kuma muna tare da su, za mu yi su 100%.